Hakikan an ɗauki matakai da dama na korar sojawa na ƙasashen waje. Mai ina ga wannan mataki ne wanda ya kamata duka 'yan Nijar su gane, wanda kusan ma yake ina iya cewa kowane mataki mahimmanci, domin kamar wannan mun kai wurin da babu wata magana dawowa baya, kamar jirgi ne ya tashi sama, babu magana dawowa baya, da da Allah sai ya kai inda zai kai. Wannan shine ya kamata mu yi tsaye kuma mu sani cewa kokowa ce ta al'ummar mu gabaki ɗaya. Uranium kusan abu ne wanda ake tonawa cikin ƙasanmu, kusan zaka cewa babu wani unhwani yau wanda wani ɗan ƙasa zai cewa gashi tun da aka fara tono shi gashi ya mamu, ko kuma wani ya ma san shi. Don haka ya zama wajibi mu yi tsaye, mu san haɗarin wannan matakin da aka ɗauka da kingin ma wasu matakai da cini gwamnati ta ɗauka, kuma mu yi tsayin daka don kare wannan ƙudiri da addu'anmu da goyon bayanmu da kuma kalmominmu da cikakken haɗin kanmu. Wannan shi zai ba shi shugaban ƙasa ƙarfin gwiwa ci gaba da wannan gwagwarmaya, ko in ce wannan juyin juya hali wanda yau ya samu gaba.
Menene amfanin hakan ga ci gaban Nijar?
Amfanin haka shine, na farko dai kamar dukiyarka ce kake tarayya da wasu wani mutum, misali kamar kan maido ka amshi dukiyarka. Muna haɗin gwiwa da ƙasa Faranshi, kuma yau gwamnati ta maida shi cewa a'a, yau wannan kamfani kamfanin 'yan Nijar ne, kamfanin ƙasar Nijar ne. Kenan wannan ba abu ba ne, wannan shi zai ba mu dama duk abin da muke so mu yi da duk irin tunani da fikirar da muke so mu yi da wannan arziki wanda Allah ya ba mu, mu yi shi. Tunda ƙasanmu muna da matsala da dama, musamman in ka lura yanzu a kwanan nan mun kai kusan kwana 40 cikin matsala ta lantarki nan Nijar. Bai kamata ba a ce ƙasar da take haƙo uranium a ce tana da irin wa'annan matsaloli. Kenan abin da dai ke da kwai, dole mu ƙara tsayin daka don ganin cewa wannan kamfani daga yanzu ya zamanto kasancewa shi kamfanin ƙasa. Mun yi tunani wanda zai ɗora Nijar bisa hanyar da za a cewa dukkan wata matsala, musamman abin da ya shahi matsalar makamashi, kan cewa duka ta ƙare, domin ba yiwuwa ne mu gina arzikinmu ko tattalin arzikinmu idan musamman kamar abin da ya shahi makamashi ba mu magance shi ba.
To amma ƙasa za ta iya rayuwa ita kaɗai kamar yadda ake ganin Nijar na nesanta kanta da manyan ƙasashen duniya?
A ai kusan gare ni wanda ba su fahimci alƙiblar da aka sama ba ne suke cewa kamar Nijar tana rayuwa ita kaɗai. Ai kamar dukkan wannan ƙasashen, ina tsammani mun yi tahiya tare da su, kamar tahiya ta bauta. Kamar mutum ne ya ce a bauta da aka yi lokacin kamar Turawan mulkin mallaka da suka rinka zawa suka rinka ɗaukar bayu, kan mutane ce a bayun su tsaya bauta. Misali, dukkan ƙasashen duniya kowace tana buƙatar kowace, amma dole duk lokacin da za a alaƙa da kowace ƙasa ya kasance alaƙa ce ta mutunci, alaƙa ce ta girmamawa, alaƙa ce ba ta wayo ba da ta kama rena hankalin al'umma. Misali, ba alaƙa ba ce wadda a'a ta ungo kullum a baka, a baka, a baka na yadda kai baka da mutuncin da za ka tafiya da kawun kanka. Wannan sai in ce babu wata ƙasa ta duniya da za ta yarda da wannan, domin idan ƙasar ta yarda da irin wannan, to ƙasar abada ba za ta hita daga cikin matsalar da take ciki ba.
Kuma in baka mutunta kanka baka girmama kanka, babu wanda zai mutunta ka. Cewa Nijar ta yi tafiya da ƙahun kanta, cewa misali dukkan dukiyanmu mu za mu mallaka abin da za mu yi da ita, ko cewa mu za mu cewa a'a, harkan noma ce gabanmu yau, mu za mu cewa a'a, harkan makamashi ce gabanmu yau, mu za mu cewa a'a, mu ƙasanmu ƙasa ce wadda misali mun yarda, misali kamar a ɗoki a ce tafarkin misali demokarasiya, mun yarda da shi, amma dole hukumomin ƙasanmu su kasance da dokokin ƙasanmu sun yi daidai da al'adodinmu da rayuwar al'ummanmu. Wannan ai ba ware kai ba ne, kuma wannan abu ne kamar sanin ciwon kai ne. Sanin ciwon kai bai kasancewa kamar mutum ya ware kanshi.
Duk wannan ana yi ne domin rage wahalhalun 'yan ƙasa, amma waɗansu 'yan Nijar na cewa matakan da sojojin nan suke ɗauka sun jefa Nijar cikin wahalar rayuwa. Me za ka ce?
Ina ga kusan kun san dukkan sauyi cikin duniya, duk abin da za a zo da shi, to musamman abu wanda yake na alkhairi ga al'umma. Na farko sai Allah ya jarraba ku dukan ku gabaki ɗaya. Yau sai Allah ya jarabci hatta shi shugaban ƙasa Tchiani da dukkan 'yan Nijar, ya ga imaninmu da yardanmu da gaskiyarmu duka bisa kan kamar abin da muka samu gaba. Na biyu, tafarki hanya na cin nasara bisa kan duk kokowa da gwagwarmayar da za a yi cikin tsarin duniya shine haƙuri da jajircewa. Akwai ƙasashen da sun kai shekara 20, 30, fiye da haka, mutane suka jimare ma dukkan wahalhalu, suka sadaukar da kansu, domin in ba haka ba to ƙasar ba za ta hita daga cikin matsalar da take ciki ba. Domin abu ne wanda yake son haƙuri da lokaci. Lalle yana da kyau dukkan wani abu wanda zai sa talaka kamar ya wahala ko ya rasa wani abu ko ya kai ga wani abu, yana da kyau duk cikin tahiyar da za a yi gwamnati ta yi tunanin ganin cewa menene za a yi wanda zai rage ma al'umma raɗaɗi, tunda akwai wanda suke da raunin ba za su iya haƙuri ba bisa kan wa'ansu wahalhalu. Amma duk lokacin da kake ganin akwai wahala misali, ko an ɗauke wuta, ko kake ganin akwai wasu wahalhalu, to ka kalli sojin da shi ya yarda ya ta ya ba da rayuwar shi dan in ɗauki mota daga nan ya mai in tai Maraɗi lahiya, ko in ɗauki mota daga nan ya mai in tai Damagaram ko Tillabéri lahiya. Shi ba magana abinci yake ba yayi tsada, ba magana an ɗauke wuta yake ba, shi magana ya yarda ya taya ba da rayuwar shi don mu mu zamna lahiya, don goben mu ta yi kyau. Wannan shine ya kamata dukkan mu mu gane. Kuma bayan haƙuri da jajircewa, mataki babba na cin nasara shine misali. Yana da kyau da dukkan mutanen da ke tare da shi shugaban ƙasa da dukkan al'umma gabaki ɗaya mu canza halayenmu, mu yarda da wannan kokowa, kuma a kiyaye duk wani abu wanda zai sa ɗan ƙasa su yi shakku bisa kan mahimmanci da gaskiya kokowar da ake yi. Wannan zai samuwa da haƙuri da jajircewa da kuma addu'a. Ina tsammani dukkan komi shugaban ƙasa tun da ya riga ya hito ya ce a kama mashi da addu'a, kuma in ya ci amana Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ta bayan shi. Ina ga babu wani abu da za mu yi sai mu yi haƙuri, mu ƙara jajircewa tare da kawo goyon bayanmu, musamman wannan lokaci da irin wannan matakai da aka ɗauka don mu sani cewa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma 'yan uwa 'yan Nijar.
maƙiyan wannan tahiyya.
Muna fatan kun saurari ɗan siyasar ƙasarmu ta Nijar, Kasim Muktar, wanda ya yi bayani dangance da ƙudurarruka wanda shugabannin Majalisar Ceton Ƙasa suke ɗauka tun bayan zauwarsu a kan mulkin ƙasarmu ta Nijar. Wannan abu ne wanda ya kamata a ce kowanne ɗan ƙasa mai kishin ƙasa kuma wanda yake gurin ya ga ƙasar shi Ta zama ƙasa cikakkiya mai ‘yanci a duniya, to dole ya yaba ma gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa a kan matakan da take ɗauka na ganin ƙasar Nijar ta mallaki arzikinta ga hannunta. Wannan yana daga cikin abin da muka fi mai da hankali a zuwa nan gaba cewa idan har gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP suka kama hanyar gyara ƙasar Nijar ta zama ƙasa cikakkiya mai ‘yanci, to 'yan siyasa su san da cewa alƙibla guda ɗaya da aka ɗauka a kan kare arzikin Nijar da mutuncin Nijar da duk wani abu da zai taɓa mutuncin Nijar ba za a lamunta da shi ba, 'yan ƙasa ba za su yarda da shi ba. Wannan muna son 'yan siyasanmu na Nijar da su san da haka cewa wannan tahiya da aka ɗauka a halin yanzu, tahiya ce wadda ita ce sabuwar alƙiblar ƙasanmu, wadda duk wanda zai siyasa ya gane cewa wannan hanya ita ce hanyarmu da muka ɗauka. Babu wani abu da mutum zai kawowa ko da ya zo bisa madafun iko ya canza, ya sauya wasu abubuwa don sabida wasu dalilai. An riga an shimfiɗa tahiya cewa yanzu ƙasar Nijar tana cikin wata tahiya ne ta revolution. Shi kuma wannan tahiya ta revolution ba za ta ƙarewa ba a cikin lokuta ko kuma ƙananan shekarun da ake tunanin cewa in Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP sun gama jagoranci, to daga nan ne wannan tahiya ta ƙare. A'a, wannan lamari ba haka yake ba. Daga lokacin da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP suka kawo ƙarshen jagorancinsu, idan har sun ƙare kin, aka tabbatar da an gamsu tafiya za su yi. A wannan lokacin 'yan siyasa za su sa ma kansu cewa wannan lokacin da za su samun iko, to daga lokacin tahiyar ta gwagwarmaya ta fara. Sabida babu wasu ƙudurruka da gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP za ta shimfiɗawa idan gwamnatin siyasa ta zo ta ce za ta rusa waɗannan ƙudurrukan, wannan abin ba zai yiwuwa ba. Sabida duk ƙudurin da gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP ta ɗauka, an ɗauke shi ne akan kare mutuncin Nijar da al'ummar Nijar da mallakar arzikinmu namu na ƙasa. Kenan waɗannan sharti-sharti da waɗannan ƙudurruka za su kasance su ne ginshiƙi na tahiya. Kenan daga inda Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP suka tsaya, to daga nan duk wanda zai zauwa fa, daga nan ne zai ɗora ya yi gaba. Daga nan ne zai ɗora a yi gaba. Kenan don haka muna kira ga 'yan siyasa da su sa cikin kansu cewa wannan tahiyar da ake yi su kwaikwayi, su ɗauki ɗabi'u, su sa hankalinsu da nazarinsu da tunaninsu da iliminsu cewa wannan tahiyar da ƙasar Nijar take yi ita ce tafiya mafi inganci, ita ce tafiya mafi mafita ga al'ummar Nijar da ƙasar Nijar baki ɗaya. Kenan wannan yana da matuƙar amfani a nan gaba ma in za a buɗe parti politique, to ya kasance waɗannan parti politique za a buɗa su ne a kan manufofi da tsari na ƙasar Nijar, ba wai manufofi da tsari na mutum ba, manufofi da tsari wanda ƙasar Nijar ta ɗauka take tahiya a kansu, to ya kasance a kan waɗannan shartikin za a ba wa mutane damar kafa parti politique. Muddin abin da ya saɓa ma tsari da manufofin ƙasar Nijar wanda ta sama gaba, to mutum kau idan ya kauce musu ba zai samun damar Kafa parti politique ba. Kenan yana da kyau mu kafa ginshiƙi na siyasar ƙasanmu mai alƙibla guda wadda take daidai da mutanen ƙasanmu, wadda take daidai da ƙwaƙwalwar 'yan ƙasanmu, wanda yake daidai da mu cewa ƙasanmu ƙasan musulmi ce. Duk abin da ya shafi abin da bai shafe mu ba, wanda ya shafi ɗabi'unmu da addininmu, wannan abin ba fa zai kasance cikin tahiyar ƙasanmu ba. Ba fa zai kasance cikin tafiyar ƙasanmu ba. Kenan don haka 'yan siyasa su gane cewa tahiyar da Majalisar Ceton Ƙasa take yi su ne take share ma hanyar su ɗauki hanyar bagwarmaya na kare mutuncin ƙasa da arzikin ƙasa da martabar ƙasar Nijar. Wannan ita ce hanya madogara ɗai tilo da ƙasar Nijar za ta ɗauka cewa ko bayan soji sun tahi, to wannan ita ce hanya wadda za mu tahiya bisan kanta, babu kuma zancen dawowa baya. Kenan kamar yadda kuka ji Kasim Muktar yana magana akan waɗannan ƙudurruka, an riga an sa gaba fa kenan, babu magana wani abu wanda zai maido ƙasar Nijar baya, kowa ma zai zauwa bisa iko. Kenan mu gane cewa ƙasar Nijar yanzu ta riga ta sa kai ta tahi, duk wanda zai zauwa bayan soji, to daga inda soji suka tsaya daga nan zai ɗorawa. Idan soji suka riga suka sa ƙuduri da shartu wanda shine cikakke akan kare arzikin ƙasar Nijar da al'ummar Nijar da mutuncin Nijar da mallaka arzikin ƙasarmu, ya kasance mu ne ke juya abinmu. To kau a waɗannan ƙudurruka za mutum zai jagorancin ƙasa. A waɗannan ƙudurruka mutum zai aiwatar da aikin shi. Idan ka zo da naka program, to ya kasance saman wannan ne za ka ɗorawa. Ba wai ka a jaye wani program ba ka zo da wani, a'a, program guda ɗaya za a tahiya domin gina ƙasa. Allah ya ɗaukaka Nijar da al'ummar Nijar.